Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun yi maganar a da ta wuce yadda aka yi maganar adalci a matsayinsa daga cikin hukunce-hukunce da ake magana a kansu a game da ƙarin aure. To sai muka kawo faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ittaqullaha fin nisa'i fa innakum akhadhtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Cewa ku ɗin nan fa akhadhtumuhunna bi amanatillah, kun ɗauki matan nan ne da amana Allah Maɗaukakin sarki, sannan kuma suka zama halak a wajen ku da kalma Allah Maɗaukakin sarki. To saboda haka a nan gurin an shigo da Allah cikin wannan sabga. Shi ko Allah Maɗaukakin sarki yana yin umarni ne da adalci. Allah yana umarni ne da adalci, yana umarni da abu mai kyau, al-ma'ruf. Amma Allah Maɗaukakin sarki yana hani ga zalunci. Inna Allah ya'murukum bil adli wal ihsani. Allah yana yin umarni ne da ayi adalci, ayi kyautai. Wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar. Cewa Allah Maɗaukakin sarki yana yin hani ga alfahsha da aikin munkari. To shi Allah Maɗaukakin sarki, inna Allah ya'muru, Allah yana yin umarni ne bil adli da adalci. Saboda haka adalcin nan da aka saka Allah, wanda shi da Allah yake umarni da adalci, aka saka sunansa a cikin magana aure, to a yi ƙoƙari kar a kawo zalunci a ciki. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa mutumin da yake da mata da yawa, to kuma sai ya zo ya zalunci matan nan, ko kuma ya fifita wata akan wata a ciki, ya zama azzalimi. Kuma a ranar lahira zai tashi da wata azaba wadda ba wadda za a yi wa sai wanda suka tashi suna yin zalunci a cikin matansu. To kaga a nan dai wannan ayar da aka faɗa a sama ta sake dawowa, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani. Allah yana yin umarni ne da yin adalci da kyautai. Wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Yana yin hani kada a yi alfahsha, kada a yi aikin munkari, kada a yi zalunci. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana lahu imra'atani, wanda ya zama yana da mata guda biyu, yamilu li ihdahunna ala al-ukhra, sai zama yana karkata akan wata amma ya juya wata baya, ma'ana ya fi nuna wata so, ya fi kyautatawa wata so, amma kuma yana wulaƙanta wata, yana jefar da wata. Ja'a yawmal qiyamati ahadu shiqqaihi ma'ilun, zai zo ranar alkiyama ɗaya daga cikin sassan ɓangarorinsa, ɗaya daga cikin kafaɗinsa guda biyu tana jirkice, zai tashi a jirkice. To saboda haka wannan shine alama ta uquba wadda ake wa wanda ya ke yin fifiko a cikin matansa. Kuma da yawa daga cikin mata a yau babu abin da suke kuka da shi bayan matsalar ciyarwa da ɗaukar nauyi kamar kukan cewa mazaje suna nuna musu fifiko, suna nunawa ƙarara, suna fifita wata akan wata. Kuma a wasu halayen a inda wannan zargin yake tabbata, ba zai rasa asali ba da cewa galibi tun asali wata matar dama an auro ta ne saboda ana so a cusawa wata mata haushi. Saboda haka tunda ta zo bari ƙarara a nuna mata fifiko a maida ta koma baya. Shine ma har ma ake da al'ada ta yar mowa da yar bora, da akwai mowa da akwai bora. Ita mowa ita ce yar ƙashin, ita ce yar gaban goshi, ita ce wadda ake nuna mata so da ƙauna a kowane lokaci. Ita kuwa bora wato ita ce wulaƙantacciya, ita ce 'ya'yanta wulaƙantattu da sauransu. To wajibi ne magidanta a ci gaba da ƙara tsanantawa wajen kare kai da kuma nisantar abin da zai haddasa mace ta ga cewa ƙarara an zalunci ta. Su kuma mata, kamar yadda ya gabata a shirin wancan shiri da ya wuce, Hausawa suka ce ɗan adam tara yake bai cika goma ba, yin daidai sai Allah. Su kuma mata su karɓi mu'amalarsu da mazajensu cikin afuwa, ba tare da tsananta ma'auni ba, ba tare da tsananta wato sa ido ba. Kada su ce su lalle ilalla komai an yi musu 100 da 100, 100% cip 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 cip.
Daidai sai Allah. Su ma su tari adalcin da yake zuwa daga wurin mazajensu da afuwa da yafiya da karɓar abin da ya samu da godiya ga Allah Maɗaukakin sarki. To shi kuma wannan zai cike gurabe na gazawa ta mutuntaka, kamar yadda su ma kansu matayen a wajen zamansu da iyalansu akwai abubuwan da ai mazajen suna cikewa ne da haƙuri da afuwa da yafiya da kau da kai. Dama shine kuma alherin zaman tare ɗin na amana. Kowa yi ƙoƙarin sauke nauyinsa da haƙƙinsa a gun ɗan uwansa, sannan kuma kowa ya ƙoƙari ya ce baya jiran cewa wai ɗan uwansa sai ya yi masa komai 100% zai karɓi abu da afuwa da jin ƙai. To wani yana daga cikin hukunce-hukuncen da malamai suka rinka kawowa wanda suke da muhimmanci a game da tsarin zaman mutum ɗaya da matansa da yawa. To sai kuma wani abu babba shi ma gaskiya, babban gaske, shine raba kwana. Kamar yadda aka sani, in mutum ina tare da matarsa guda ɗaya kullum a tare da ita suke, a ɗakin ta yake. Amma idan ina da mace fiye da ɗaya, biyu ko uku, to za a raba. Yau yana tare da wannan, gobe yana tare da wannan, ya danganta da yadda suka tsara, kamar yadda za a gani gaba kaɗan. Wanda wannan shine a larabci ake ce da shi alqasmu baina zawjati, wato raba kwana da tsakanin matayen mutum. Shine da Hausa muke cewa da shi girki, a ce yau girkin wance, gobe girkin wance. To sai aka, kamar dai yadda aka sani kullum ake karantar da mu muke ji a gurin malamanmu cewa a shari'a an shar'anta idan mutum zai yi aure, ya ƙara aure bayan yana da matarsa sai kuma ya ƙara aure, to idan budurwa ya aura to zai zauna a ɗakin wannan matar da ta zo kwana 7, in kuma bazawara ce kwana 3. Wannan shine mafi ƙaranci. To kuma ya danganta da yadda lamari da yanayi suka kama. To amma kamar yadda za mu gani gaba, inda so da yadda da amincewa da yarjejeniya ta kowane ɓangare ana samun ƙari akan wa'innan kwanakin da aka faɗa. Amma dai kamar yadda aka gani a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aurensa da Nana Aisha da aurensa da Nana Ummu Salama, duka a aikace an ga irin wa'innan abubuwa. To shine malamai suka ce idan aka kawo wa miji mata, to idan matan nan budurwa ce, bayan kuma ta dace ina da wata matar kafin wannan budurwa, budurwa ta zama ita ce kamar ta biyu kenan misali, ko ta uku ko ta huɗu, ƙari ce, to zai zauna a wajen ta kwana 7. Ma'ana zama a gunta kwana 7, a ɗakin ta zai rinka kwana ko yaushe har kwana 7. Kuma wannan yana da hikimarsa, shine ita baƙuwa ce a cikin iyali, kuma da can ba wanda ta sani ita sai shi. To ya kamata ya zauna tare da ita ya ɗebe mata kewa har ma lokacin da Allah zai kawo kuma ta fara sabawa da sauran mutan gida. Ita kuma bazawara dama ta saba da rayuwar aure, ba bakon abu ba ne ita zuwa gidan miji. To ita kuma aka ce kwana 3. To wannan shine abu na farko da aka fara yin magana. To wannan rabon yana da muhimmanci a gurin mata. Su mata sukan ɗauke shi da girman gaske, wani lokacin ma yakan zama babban lamari a wajensu. To har ma akan samu lokaci da zarmewa da shigewa da wuce gona da iri garin ƙoƙarin riƙe haƙƙinsu cewa lalle mijinsu bai yi musu sakaci da wannan haƙƙin nasu na ranar kwanansu ba. Ya gudana a cikin al'adarmu ta ƙasar Hausa, gani da ake yi ma idan mutum yana da mata guda biyu, to ranar girkin ta farko to ba zai yi magana da ta biyun ba ma, hatta magana ma ba zai je keɓe yi magana da ita ba. Gani ake kamar yi magana ita an ci amana, ballantana a ce ya shiga ɗakinta, gani ake yi an ci amana. Amma abin da shari'a take cewa a nan wajen shine wajibci ne ya kwana a ɗakin wannan matar tasa wacce take ranar girkinta. Ɗaya matar da ba ranar girkinta ba, ya yi magana da ita in ta wannan ya gaisa da ita ya ji halin da take ciki. Ba laifi ma in ya shiga ɗakinta da rana a fatawar wasu daga cikin mazhabobi. Wasu kuma mazhabobin kamar mazhabobin ta Malikiya suna ganin sai dai ya tsaya daga bakin ƙofa ko kuma ya nemi izinin matar, kamar yadda malamanmu da yawa suka fahimta. Amma kuma duk wannan za a iya haɗe wa'innan fatawoyin a zamanance yadda muke a halin yanzu. Wato zai fi taimakon matar mijin ya zauna da ita ya yi hira da ita, kamar yadda aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana shiga kowace daga cikin ɗakin matansa ranar girkin ɗaya, sannan ta ƙarshe in ya shiga ɗakinta zai zauna. Kuma matan suna zuwa su shigo ɗakinsa da tare da matarsa da take ita ce ranar girkinta su yi hira su ma su fita. To amma idan kwana ta kama a ɗakin wannan wanda shine ranar girkinta, a ranar zai kwana. Saboda haka magana wanne yana da muhimmanci. Ita ma wannan matar da aka yi hira da kishiyarta da rana ko aka shiga ɗakinta da rana saboda wani dalili, Na ko maganar yara ko zaman lafiya ko wata shawara ko ma dai ɗan hira dai haka, tunda ba a ɗakin da za a kwana ba, a yi hira ita mana, kuma mijinta ne. Kasancewar nan ba ranar girkin ta ne bai hana a ci shi mijinta ne ba. Sai dai kuma a kiyaye abin da zai wuce gona da iri kamar yadda malamai suka nuna. To ita ma matar da aka yi haka a ɗakin kishiyarta sanda take da girki, ita ma ran da girkinta ya zo, girki ya koma gun kishiyarta, ita ma mijinta ya zo ya gaisa da ita, zai hira da ita, zai ɗebe mata kewa. Zai kamar a halin yanzu ma, wato da mata suke fita waje aiki, su fita waje sana'a, su je unguwa, to ai wato yana da kyau a ce koyaushe miji yana tare da matarsa, ya hira ita, ya ji halin da take ciki, in ta tafi unguwa ina za ta tafi, in ta dawo me ya faru. Duk yana daga cikin abin da zai taimaka a samu kwanciyar hankali a gidaje. To yana da kyau a ce su mata sun fahimci wannan. Sannan ana so idan mai gida, a wani lokaci akan samu matsala idan mai gida yana zaune a ɗakin, yana zai kwana a ɗakin wacce take da girki. Wani lokaci mata sukan lura, kama a ce ran da ya fi da wata rana yau ya zo ya zauna a ɗakin wannan, kashi gari ya koma ɗakin waccan. To idan a ɗakin waccan kashi gari wani dalili ya sa bai dawo gida da wuri ba, to sai ya zama abin magana. Yana daga cikin abin da nake cewa mata su ma su dinga tare irin wannan da adalci. Dan namiji bai daidai a gare shi a ce misali yau ranar girkin amarya ce zai zo da wuri ya kwana a ɗakinta, ranar girkin uwar gida sai can tsakar dare ta yi bacci zai dawo. Inda namiji zai haka da gangan, to da bai yi daidai ba, da ya kawo bambanci tsakanin matansa. Saboda ai mace ma ta ga ta ga mijinta, shi kansa wani abu ne mai muhimmanci a rayuwarta. Saboda haka, amma idan da a ce saboda dalilai na yau da gobe, wanda da yawa daga cikin mazaje har yakan zama abin raha, mu kamar mazaje abokan yan uwa mazaje masu mata da yawa, in mutum ana taro ko muna wani taro misali kamar mitin haka, an kai 12 dare, 13 dare, ina nufin ƙarfe 1 dare, mutane su ce za su hura wuta, ya ce zai koma gida da wuri, sai a rinka cewa to ko jiya a gidan a ɗakin wancan ka koma da wuri ne, yau baka so ka yi laifi. Wato ku duba yadda mata irin wannan yake yin tasiri a gurin mazajen ku. Aiki yana da faɗi, sa'anin rayuwa yana da yawa. Mata su rinka taron mazajensu da haƙuri saboda su ƙarfafe su akan hidindimunsu da za su yi na al'umma da na ayyuka da abin da zai kawo musu ci gaba su kansu a rayuwarsu. Saboda haka bai kamata ya zama abin kokawa ba, matuƙar dai ba da gangan aka yi ba kuma ba a yi da niyyar cin fuska ba. Sannan mace kar ta zama mai mummunan zato ga mijinta da ɗaukan cewa misali yana cin amana ta, yana zuwa ɗakin wata daga cikin matansa da sauransu, don kawai ya shiga su gaisa da wani abu mai kama da wannan. To wannan duk suna ƙarƙashin maganganun da aka yi na rabon kwana a tsakankanin mata. To za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda a shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.